Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A to a madadin ni kaina ina son ɗauki wannan dama in yi amfani da shi don gode ma Dr. Zakir Naik da kuma ɗanka wato Faruk Naik da kuma illahirin wanda suka shirya wannan taro, saboda wannan taro ne mai ƙara haskakawa wa mutane da dama. A kuma na yi matuƙar farin ciki da na ganka wato yau fiska da fiska. To kuma sannan ina da wato in tambaya. Na ji daɗin kalamanka da kai magana wato zaman lafiya da haɗin kai, to amma kuma na ga darasin yau akan mata ne da kuma 'yancinsu. A to amma kaman gyara inda na yi kuskure, saboda akwai abubuwa da dama da muka tafi daidai da kai, amma kuma akwai wasu abubuwa. A kamar na ji daɗin bayani da kai da kace kowa ya fahimci wato tushen asalin wato addinin, saboda kace hakan shine zai ba da dama kowa ya fahimci saƙon da addinin sai ke kunshe da shi, kuma hakan kace zai iya sawa kowa in ya fahimci gaskiyan hakan sai kaga kai ya zo ya haɗu. Kace haka ne za mu iya wato mu tafi wato tare. Kace koma ya mutum yake kiran abin bautansa, ko Allah ne ko ijama ko kuma wani abu na daban. Kace asalin abin nufi dai da ake nufi wato da abin bauta shine one and only. Kace kuma hakan ne kawai zai ba da dama wato a samu interfaith dialogue wanda za a samu a haɗa kan addinai guri ɗaya, kuma a kawar da bambance-bambance, a samu haɗin kai sosai. To na ji daɗin hakan, amma kuma sunana wato shine wato Richard. A kuma ni wato asali na executive wato producer ne. A to ni dai an haife ni ne a addinin Buddhist, amma dai yanzu ina ɗan karanta Islam. Kuma ni in ka kira ni musulmi shi ma hakan ma ina murna da shi, kuma in ka kira ni wato aka ce mun ni Kirista ne, hakan shi ma ba wani damuwa, ina murna. Ayan da ta bi burge ni a Kur'ani wato Suratul Ma'ida sura na 48. A kuma na ga an yi bayani cewa abun da ya fi wato matuƙar muhimmanci a rayuwa shine wato ayyuka wato nagari. A to ni a fahimta ta da Allah ya ga dama da ya yi mu addini ɗaya, to amma a sai ya yi mu wato a addinai daban-daban, saboda kuwa dalili shine ina ga yana so ya gwada kowanne a cikin mu, saboda in ka lura duk musun da muke yakan koma zuwa ga Allah ne. A kuma duk wasu bambance-bambance da muke da shi a yau, idan aka danganta hakan da littattafai wato Kur'ani ko kuma Bible ko kuma Sutra ko Buddhism ko kuma Vedas, to za a samu wato duk musun da ake yi akan abubuwan da kamar yadda ka faɗi ne wato ɗazu. Ina da tambaya wato guda biyu a zuciyata, ɗayan ya danganci wato ‘yanci ne da mata suke da shi da kuma aure wato tsakanin wato addinai da suke nan. To na karanta a Kur'ani, ka gyara mun in dai ban yi daidai ba, a Suratul Ma'ida wato sura na 5, wato inda ya yi bayani ake cewa wanda suka halatta muku idan za ku yi aure wato su ne wanda suka yi imani ko kuma wato mutanen da suka yi imani da littafi. To kuma hakan duk yake nufi idan ka ɗauki wato fassararsa na zahiri na ayan, ko kuma idan ka ɗauki wato fassararsa wato wanda malamai na tafsiri wato suka. To ina ga kowanne ka ɗauka a ciki, ko wancan fassaran ko kuma wannan fassarar na malaman tafsiri, to za ka zo ka samu ka tuƙe dai a guri ɗaya wato na inda musulmai da dama wato suke da ɗan fahimta a kai na wato daban-daban a yau. Wato inda aka ce shi wato mutum musulmi wato zai iya auren wato wacce take ta yi imani wato da littafi. A to amma macen ba a yadda ta yi hakan ba. A to kaga a gurin ya yi magana ne akan wato matan, kuma kaga bai yi magana wato akan wato maza ba. Wato a fassara na kai tsaye nake nufi. To amma in ka dubi abin da kyau za ka gani cewa a yanzu da muke magana akan yanci wato na yan, ya kamata mu fahimce shi wato a yaren da duniya wato take ji. A saboda a da can za a yi magana sai ka ji kawai an ce dan adam. To kaga dan adam yana nufin wato namiji wato da na mace. To shi sa ma muke faɗin wato chairman. To kuma ka san chairman zai iya kasancewa wato ta mace ma. To kamar dai amfani da ɗan adam da kuma chairperson ke. To kuma kamar yadda na ce a yanayin da yadda aka faɗa ana nufin namijin kenan da na macen. Wato ina nufin tunda a fassara maza aka kira yana nufin hadda mata. A to kaga in aka bi fassaran wato haka kenan zai zama ita ma macen tana da dama wato a barta ta auri wato wanda take so a cikin mutane wato na littafi. To yanzu tambayan shine me ake nufi wato da mutanen wato littafi? Saboda na ga wato a tsari wato na gwamnatoci da dama har ma da nan ƙasar Malaysia a nan sun ɗauki wato lamura da tsauri yadda suke bayani wato akan yadda aka bayyana wato su mutane wa innan littafin. Wato amma dai ni ina so in ji daga bakinka saboda mu samu haɗin kai sosai mu fahimci wato inda aka dosa. Ina so ka yi nazari wato sosai, ga wani littafi zan baka ka karanta wato amma an jima. To littafi ne wanda aka rubuta shi saboda sabbin shiga da kuma wanda suke so su fahimci wato addinin Islam sosai. A kuma yana ɗauke wato da ayoyi da fassararsu na hakika wato daga ayoyi na Kur'ani wato daban-daban.
Dan uwa, na fahimci tambayanka. Tambayanka kashi biyu ne, ya kamata ka takaita su. Kuma mun yi bayani a dokokinmu akan idan kai magana ya wuce kalma biyu ya dawo jawabi kenan.
Wato ɗan yi haƙuri da ni.
Dan uwa, na ce na fahimce ka da kyau. Tambayanka da kai wato sun kasu kashi biyu.
Akan a auri mutanen littafi na Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 5. Sai kuma kace shin 'yan addinin Buddhism za a yi kiransu da mutanen littafi? Tambayoyi biyu. Eh, duk da haka ina so. To ka bar ni in amsa. Ko kana so ka ƙara wasu tambayan ne?
A'a, ba ƙarawa zan yi ba, amma dai tambaya na farko shine shin wato mata wanda suke musulmai dangane da bayani na hasken Kur'ani, a za a iya barin su wato su auri wato?
Na ce maka na fahimci tambayanka, ba sai ka maimaita. Masha Allah, na fahimce ka.
A to na gode, a na gode sosai sosai. A to shikenan.
Amma kafin ka yi tambayan ka yi wani bayani, zan baka kuma amsan. Ka gane jawabin da ka yi kafin ka fara yin tambayanka, ni ma zan baka wani ɗan ra'ayi matuƙar ban manta ba.
A to da kyau, na gode.
Amsan tambayanka akan Kur'ani ya faɗa a Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 5, aka ce abin da ya halatta muku yau shine wato abincin ahlul kitab da kuma matansu masu tsarki. To saboda wannan bayanin, shi mutum musulmi zai iya auren wata daga ahlul kitab amma mai tsarki. Ka ce to me yasa ba a bar matan su ma haka? Ka ce in an ce chairman da dama yakan ɗauka har da mata saboda su ma sukan iya zama chairman. Shi sa ka ce in an ce mankind yana nufin humankind. Kur'ani ka ce a yaren Larabci duk daidai ne. To idan aka ambaci namiji lokuta da dama yakan zama jam'i, amma fa ka sani ba koyaushe ba. Ka sani dai ba koyaushe ba. Yanzu misali likita ya ce mata ta haifi yaro, ai ka san mace ce ba namiji ba. Da dama ambaton namiji yakan game da mace, amma fa ba koyaushe. To haka a kalman yaren Larabci idan ka ji yadda aka yi bayani ya ayyuhan nas, nas yana nufin maza. In ka zo fassarawa za ka ce ya al'umman mutane. To hakan wani sa'in a yaren Larabci idan aka kira wato namiji yakan nufi har da mace, amma fa ba koyaushe ba ne. To akan bambance ne dangane da yanayin da labarin ya zo. To kaga a wannan ayan aka ce an halatta muku za ku iya ku auri wato matan ahalil kitab. To ambaton mace a Larabci baya taɓa gamewa da namiji. In na ambaci mace ba zai taɓa gamewa da namiji ba, amma in na ce namiji zai iya gamewa da mace. Ban san ko ka gane ba. Na ce ka gane ko a'a? In na ambaci namiji da dama zai iya nufin har da mace, amma in na ambaci mace ba zai taɓa haɗawa da namiji ba. Haka kuma yake ko a yaren Turanci. In na ce chairwoman ka san ba zai game da chairman ba, amma in na ce chairman zai iya zama chairperson ko mace. In na ce mankind zai iya nufin har da mata, amma ka san dai ba a cewa womankind ai ko? Ko ana faɗin haka?
A na gane.
To kaga har a yaren Turanci in na ce mace ba zai taɓa haɗawa da namiji ba, amma in na ce man namiji to da dama yakan shafi wato mata. Duk da a spelling ɗin woman akwai man, WOMAN. Akwai spelling man a woman, amma kuma ba a gurin fassara ba. In ka rubuta WOMAN kaga namiji yana nan a cikin spelling mace a rubuce ba a zahirance ba. To haka a yaren Larabci idan aka yi amfani da jimla na dunkule da dama zai iya kunsan duka, amma ba zai taɓa yiwuwa ambaci mace a ce ana nufin hadda namiji ba. Ka gane? To bari in zo in yi bayani akan wancan maganan. To hujjanka ba zai dace ma da kowane yare ba, ko yaren English ko yaren Arabic, har yaren Chinese ma haka ne. To babban sirrin hana mata auren su ko shine in ka tambaye ni zan baka amsan. Dalilin ko shine duk da cewa na bambanta dangane da fassarar wasu malamai akan wannan matsalan akan wai mace ta aure su, amma za mu tattauna daga baya saboda kai tambaya ka ce an ce mazan su aure matan ahli kitab amma su matan ba a bar su ba. Dalilin kuwa shine to ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.